Barkanku da yamma, sunana Yame Sweet Daram. Ni ma'aikacin banki ne, kuma ina samun albashina ne daga wannan dai harkar bankin, daga abin da yake shigowa wa bankin, wato dai riba, interest. Ina da abokai musulmai da dama, amma saboda wasu dalilai na daban, ya kai ga ba sa ma cin abinci ko shan abin gurina, wai suna cewa hanyar da nake bi nake samun kuɗi ya kasance wai ta hanyar shigowar riba ne. To duk Allah ka mun bayani, shin wannan riban shi ne aka yi magana a cikin Alkur'ani ne kam? Sun ce wannan riban da duk bankuna suke samu wai duk haramtattun ribobi ne. A ina dai dan zuwa, tambayar tawa bata kare ba, kuma ina matuƙar samun matsala domin shirya su don in ba su bashi, wai sai suke su ba za su karɓa ba, saboda wannan bashin wai yana haɗe da ruwa ne na banki, ni kuma ina ganin kamar kawai interest ne, ba wani ruwa ba ne. To da Allah ni dai ina so a mun bayani dalla dalla a bayyane yanda zan samu in fahimci me ake ciki.
Dan uwa wanda ba musulmi ba wanda yake aiki a banki yayi tambaya akan shin me yasa musulmai suke kyaman karɓan abun hannunsa saboda yana samun kuɗinsa ta hanyar riban banki. To me mahangan musulunci? Kuma ya ce ko da wata harka ya kawo yana shan wahala kafin ya haɗa kansu. To dan uwa, kalman da Larabci ana kiransa riba. Riba yana nufin interest da kuma ribau. Wasu mutane suna tunani riba ba shine interest ba, to da riba da ribau duk interest ne. Kalman interest a bayani na dictionary, riban da ake samu in aka ba da aron kuɗi. Usury wato ribau shine ninninka riba. Dukansu da riba da ribau dukansu an haramta, kuma Kur'ani ya kira riba a gurare da ba su gaza guda takwas ba. A suran Ali Imran sura na 3 aya na 130, a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 161, haka a suratul Baqara sura na 2 aya na 275 su uku, haka a suratul Baqara sura na 2 aya na 276, haka an sake faɗi a suratul Baqara sura na 2 aya 278 da 279. Bari fara da na ƙarshe, suratul Baqara sura na 2 aya 278 da 279. Idan ba ku daina bukatunku na cin riba ba, wato interest, to ku shirya ma yaƙi da Allah da kuma manzonsa. To duk wani a cikin ku wanda ya bayar da riba ko ya karɓi riba, to yana jiran yaƙi da Allah madaukakin sarki da kuma manzonsa tsira da amincin Allah. Yana ɗaya daga cikin manyan laifuffuka a Islam, wato manya-manyan laifi. Kuma akwai hadisin da ya ce ƙaramin matsayi na riba shine kaman a ce mutum ne ya yi zina da mahaifiyarsa. Idan kana so ka fahimci ilimin da ke ciki, ka saurari bayanin da na yi akan riba da yanayin da ake bi shi a same shi a tsaftace a musulunci. Yanzu a hankalce in gaya ma dalilin da yasa aka hana riba zai ɗauke mu lokaci mai tsayi, ba zai yi yanzu ba. A taƙaice, dalilin da yasa riba aka haramta shine yakan sa mai kuɗi ya daɗa kuɗi, talaka kuma ya daɗa talaucewa. Haka kuma ƙarin bayani yakan shirya zuwa hanyar shiɗan. Idan za ku iya tunawa a farkon 80s, daga haka ake faɗawa caca, haka kuma a haɓaka gurin shaye-shaye. Mu a musulunci mun yarda da samun riba amma takaitacce. To a yau a matsayinka na ma'aikacin banki ka sani harkar interest wanda ya fara shine King Joy na biyar, wato harkar banki shi ya kakalo ta. Da a can baya ba hakan. To yanzu masu kuɗi sukan daɗa yin kuɗi, kuma yakan sa talaka ya gagara samun karɓan bashi ko da a bankin ne. To nawa zai samu har ya ce zai mayar? To kaga ko talaka ya shiga zai sha wahala ne. Dangane da riba, shi haramun ne saboda yana cutar da al'umma. Mu a musulunci mun yarda ne da sayan shiya. Ka sayi shiya daga kamfani, in an ci riba a raba da kai, in aka faɗi a raba faɗuwa da kai. Ba a ƙayyade yake ba kamar kashi 9 ko kashi 8. Kaga ba a tara kuɗin ruwa. To abin da suke yi suna raba shiya. To idan ka siya wannan shiyan daga kamfani na halal, in dai ba ko kamfanin giya ba ne ko kuma wasu bankuna ko masu harkan wani abun haram, to musulunci ya yadda, saboda mu a musulunci mun yadda da a yi kasuwanci a ci riba. Amma su wa'incan sukan yanka ne kawai saboda su samu su ninninka riba. Idan aka haɗa kai aka yi kasuwanci za a raba riban ne daidai. Amma kaga shi a riba komai a ƙayyade yake, har riban ba maganar riba ko faɗuwa. Haka a ba da aron kuɗi a dawo da ƙarin riba haram ne. Don ƙarin bayani ku kalli kasa ina da na yi samun riba a kasuwanci a ƙayyadewan Kur'ani. Saboda wannan dalilin musulman kirki idan ka canja harkan bankinka daga conventional zuwa na bankin musulunci, insha Allah za ka samu kwastomomi musulmai insha Allah. Kuma a yau ina ga gwamnatin ƙasar India da su RBI da kuma ministan kuɗi ba su ba da izinin buɗe asalin bankin musulunci ba, amma mutane suna ta tuntuɓansa. Ni da kaina na yi magana ma Ciran Mara lokacin da ya zo maka, kuma akwai yiwuwar samun dama hakan saboda na ga akwai alamu.
Da shi ne ministan kuɗin, yana da ilimin harkan kasuwanci. Akwai yiwuwan in Allah ya yarda, in Allah ya yarda yana duddubawa ne. Tare da Prime Minister wato Manmohan Singh da kuma ministan kuɗin yanzu wato Chidambaram, akwai yiwuwan nan ba da daɗewa ba mu samu izinin bankin musuluncinmu. To kowa ya kamata ya tabbatar ya haɗa gwiwa da su, saboda wannan dalilan a yau bankunan zamani suna so a haɗa kai da su, HSBC su ma suna son haɗin kan. Yawancin manya-manyan bankuna suna so su haɗa kai da bankunan musulunci, saboda su ma sun san a nan za su samu riba sosai, kuma haka wanda suke kasuwanci da su. To hanyar Islam ne, in dai har ka bi shari'a, Kur'ani da sahihan hadisai, za ka samu riba, kuma za ka ba da dama ma wasu su ma su samu riba. Ina ganin amsa.
To muna godiya.